Talakawa na gasuwa, ana dai ba da wuta. Hakuri, haƙuri, haƙuri, mun san ana dai ɗan gasuwa, gobe ana kan gyara ƙasa. Hakuri, haƙuri, haƙuri, mun san ana dai ɗan dakuwa, gashi ana kan sai ta ƙasa. Ga wani gwamna mai nutsuwa, shi da ya gana ana da kuwa, ya duba karkara ya duba birni, ya yi tsari mai haɗuwa, gashi ana faman karuwa, ana kuma kan natsuwa. Limamin raya karkara da a kori talauci ya yi wa kara, gashi abin ya ba da kala, fa mutane na godiya suna dai kan natsuwa. Ka iya mulki Uba Sani, kana bayar da ruwa, gashi kana kuma kan natsuwa, kana mulki da salo, gashi kana kuma miƙa taro. Limamin raya karkara, mai a kori talauci uba, limamin raya karkara, mai a kori talauci uba, limamin raya karkara, mai a kori talauci uba, alkhairin baya faɗuwa, baya faɗuwa, alkhairin baya faɗuwa. Sama lalle ya shago kyakkyawan gwamna Uba Sani, kai dodo kama dai gwamna Uba Sani, mai kyauta mai girma gwamna Uba Sani. Dattawa yara sun ce Uba Sani, to ni ma na ce Uba Sani. Ga kafari balaraban gwamna Uba Sani, uba garnaƙaƙi mai jimirin aiki Uba Sani, uba ga giwa ɓarin gefenta na gwanki Uba Sani. Wane yaro aiki da maburgi, kyakkyawa ne ke san duba madubi, mai nema to ya zai raina makarfi, in haske ne Uba Sani, in kuɗi ne Uba Sani, in ilimi ne Uba Sani, in birni ne Uba Sani, komai ma gwamna Uba Sani. Bashir Zuntu tsanin manahun Uba Sani, akanta janar karnin mulkin Uba Sani, mai haɗa taro mai Allah kuma mai Uba Sani, kai ke yi in an ce kai da Uba Sani, kai ke motsawa don kare Uba Sani, mai ƙaunar duk wani mai ƙaunar Uba Sani, Zuntun gwamna Uba Sani, komai za ka yi Uba Sani, in ka ba da Uba Sani, in ka gyara Uba Sani, komai za ka yi dan Uba Sani. Gaisuwa ƙari Zuntun gwamna Uba Sani, gaisuwa ƙari Zuntun gwamna Uba Sani, Zuntun gwamna Uba Sani, sai janaran Uba Sani, SM gwamna Uba Sani, Nura a gaida mai Uba Sani. Allah ya samu dace. Amin.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi, gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi, gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba. Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi, gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Ji Bashir Suleiman ɗan Zuntu ya ce mu faɗa ku ji. Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin kan ba sana ake bi so biyu za ka yi.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani ake bi sau biyu za ka yi.
Ai Allah sarki rahimi ka tsare mu da sharrin zamani, kai kai cuta in ka so Allah kai ke masa magani. Dan darajar manzo dan Amina duk sauyi sa a yau da ni. Ga gwamna Uba Sani nan ka tsare shi ka yi masa lamuni, ka tsare shi da mai hassada da na nesa da wasu a gaba da ni. Dan mun san wasu 'yan uba da ba sa san gwamna uba, da yardar Rabbana ba za su gano wannan ka ba.
Ce in dai suna nan gwamna baka tozarta ba.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani Akidi sau biyu za ka yi.
Gwamna na Uba Sani shine mai aikinsa da lokaci, ɗan birnin gwamna, ku gaya masa ba mu da tsokaci. Gwamna mai aiki ba surutu maki za ya ci, to duba ku gani, in kun duba babu kula fice. Wane ne gwamnan zaman lafiya an yarda da kai gwani, kabilanci kai magani, hanyoyin mu muna gani. Uba Sani a fanni na tsaro ne ban ga kamar ka ba.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani Akidi sau biyu za ka yi.
Gwamna mai son 'ya'yansa na Kedi ne su yi ilimi, shi yasa ya rage kuɗin makaranta ba wani zulumi. Ya saita kuɗaɗen jami'a ya gargaɗi duk wani malami. Ya ce a Kaduna karatu shi ne taken mu na ilimi. Da zuwan ka Uba Sani fagen ilimi nan ko ka tausaya, ka ce dole a zagaya, wanda dole a kewaya, a rage musu ɗan kuɗin makaranta kar da su sha wuya.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani Akidi sau biyu za ka yi.
Da na tashi a birni karkara na leƙa gwamna na kewaya, dan na san ka ɗau alkawarin ƙauye ka zagaya. Kai ka faɗa mana karkara za ka yi aikin da ka ke gaya. Lallai gwamna mun ga titi ko a ina ka zagaya. Tabbas gwamnan raya karkara birnin ma naka ne. Shi ma yanzu su bincika aikin naka yana cika. Wanda bai san ayyukan ka ba gwamna to bai san ka ba.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani Akidi sau biyu za ka yi.
Dole a waƙar gwamna in za mu yi mukan sa hadimi. Ka ɗauko mai ilimi kuma gashi matashin malami. Bashir Suleiman Zanti ne ku ce ejin mu na zamani. Idan da Bashir gwamna cikin aikin ka kwa ba mu da zulumi. Bashir Suleiman Zanti ne loyal ɗin gwamna hadimi. Gwamna bai kyare ka ba, baka ko kyamace mu ba. Kai ka ce mu taho don tafiyar gwamna a sahun gaba.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani Akidi.
Okay, thank you. Your Excellency, the Deputy Governor of Kaduna State, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe. This is to very specially welcome you to this very important event, the commissioning of the 22-kilometer asphaltic road from Pambegua to Kauru to Kahuta, linking Kubau and Kauru local government areas, meaning linking Zone 3 and Zone 2 of Kaduna State. In a very short while, His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger, will arrive here. And as soon as he arrives, we are going to kickstart this very important event. Let me recognize the presence of the private secretary to Her Excellency, the Deputy Governor, Hajiya Hafsatu Aminu Ashiru. And also here with us is the Honorable Commissioner of Information of Kaduna State, Malam Ahmed Meyaki. We equally have here with us and seated the Managing Director of Kaduna State Roads Agency, Dr. Abdullahi Baba Ahmad. And also here with us is the Chairman of Kajuru Local Government, Honorable Dauda Madaki. And also here with us is the Special Advisor to the Governor on Political Matters, Honorable Abubakar Shehu Giwa. And may I respectfully recognize the presence of our traditional leaders. First, His Highness the Emir of Lere, Engineer Suleiman Umar Lere. We equally have here with us The host traditional leader, His Highness the Emir of Kauru, Alhaji Zakaria Shehu Usman, and also here with us is His Highness the Emir of Chawai, Alhaji Yahaya Mohammed, and Sarkin Kumana Dauda Abdulsalam. Let me once again welcome all senior government officials and our revered traditional and religious leaders that are already here. Like I earlier announced, in a very short while, His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger, will arrive here. And as soon as he arrives, we are going to kickstart this very important event. DJ.
Ƙauyuka da birni gwamna yana ta ƙwazo, ƙara ɗan mara gwamna ka ƙyale masu kushenka.
Kai! Ta, ba ni kiɗan gwamna gwarzo. Uba Sani farin jakada.
Uba Sani farin jakada.
A yau jama'a sun yi shaida.
Uba Sani farin jakada.
Namu gwamnan san bai da ganda.
Uba Sani farin jakada.
Gaskiya ya riƙe kuma ya tsaida.
Uba Sani farin jakada.
In ya ɗau aiki za ya ida.
Uba Sani farin jakada.
Gwamna ga uba nan jarumin.
Uba Sani farin jakada.
Namu mai sanya ga ci gaban.
Uba Sani farin jakada.
Shi yake kishin al'ummar mu.
Uba Sani farin jakada.
Ga gwamna garkuwan mu.
Uba Sani farin jakada.
Mai maza mai mata gwanin mu.
Uba Sani farin jakada.
Kayi taka kuma kayi tamu.
Uba Sani farin jakada.
Mun ga aiki kuma ka biya mu.
Uba Sani farin jakada.
Ƙauye da birni na ta samu.
Uba Sani farin jakada.
Aliyu Haidar ne ke ta waƙa.
Uba Sani farin jakada.
Ni ga gwamna Uba na yi barka.
Uba Sani farin jakada.
Ga saƙon MD mai gidanmu,
Uba Sani farin jakada.
MD ne na Kaduna Line.
Uba Sani farin jakada.
Injiniya Inuwa Ibrahim,
Uba Sani farin jakada.
Obacin DG na Katsina.
Uba Sani farin jakada.
Kai kun ga mai ƙauna ga gwamna, Gwamnan zuma kowa ya lasa.
Uba Sani farin jakada. Uba Sani farin jakada.
Kai ka ce mi waƙa ga gwamna, Ayyukan gwamna dumu zana.
Uba Sani farin jakada.
Al'ummar Kaduna sai mai masa uzuri, da akwai tarukan aikin gyaran gari.
Uba. Uba.
Suna ƙin karafu ya sa kai katari, ka zam gwamna yanzu dole su ɗau haƙuri.
Uba. Uba.
Ka haɗakar mawaƙa yau mun matan bari.
Uba.
Uba Sani gwamna ba za su yi taka ba.
Uba.
Al'ummar Kaduna ba za mu guje ka ba.
Uba.
Alkhairin Kaduna.
Gyara za a yi Kaduna.
Ba rusau yau Kaduna.
Gyara za a yi Kaduna.
Kuma ba ɓarna yau Kaduna.
Gyara za a yi Kaduna.
Farin gwamna ka yi suna.
Gyara za a yi Kaduna.
Yau ilimi ka sai ta nan ma.
Gyara za a yi Kaduna.
Magauta kuma sai dai su suma.
Gyara za a yi Kaduna.
Tallafin noma ma kai da dama.
Gyara za a yi Kaduna.
A yanzu tsaro ba ma husuma.
Gyara za a yi. Insha Allahu gwamna sau biyu za ka yi yo. Sau biyu za ka yi yo. Sau biyu za ka yi yo.
Uba Sani uba, uban masu uba, yanzu kai ne a gaba, gwamna don ka ci gaba, Rabbi kare na gaba, ka riga ka yi gaba, kar ku ce ba haka ba, dan mu ne a gaba. Uba, uba, Uba Sani uba, ja gaban aiki 'yan Kaduna mun ɗauki uba, sannu buldoza yan Kaduna mun samu uba, mun ga jagora wanda ke shirin samu gaba. Uba, uba, Uba Sani uba, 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 uban masu uba, 'yan Kaduna mu gaba, yanzu mu ne a gaba, kar ku ce ba haka ba, yanzu mun ja ragama, kuma mu ne a sama, gashi ba ma rigima, ba mu san mai haɗama, sannu buldoza populous ko mun bi uba. Abdul Zazzau ne, sarki na mawaƙan gwamna. Na gode. Uban mutan Kaduna,
Uban mutan Kaduna.
Uban jihar Kaduna, mu ƙara ba shi dama.
Za ya sake yin aiki baya canza suna.
Limami na birni, limami.
Gwamnati na baya an rinka sa kuka.
Uba Sani yanzu ya ce dai ba ku sake kuka. Noma na rani da damina har da ma na kaka. Tsaro a yanzu ya samu babu ware-ware.
Ga tituna ana aiki a jihar Kaduna.
Na ƙauye ko suna murna a jihar Kaduna.
Ga kwalbati ana ta gina.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi.
Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Waziri kuke ji malam.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba. Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Ji Bashir Suleiman ɗan Zunti ya ce mu faɗa ku ji. Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani ake bi, so biyu za ka yi.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari.
Ai akwai
Shakurmin ka Uba Sani ake.
Announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger. Announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger.
San wasu 'yan uba da ba sa son gwamna Uba, da yardar Rabbana ba za su gano wallan ka ba.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari. Shakurmin ka Uba Sani ake bi, sau biyu za ka yi.
Mun auno ruwa cokali kuma mun auno ta da Mun gano mai son talaka a kowane halin yanayi.
ludayi.
Ga gwamna mai
Announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger.
Suka ce in dai suna nan gwamna baka tozarta ba.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari. Shakurmin ka Uba
Announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger.
Duba ku gani, in kun duba babu kula fice. Wane ne gwamnan zaman lafiya an yarda da kai gwani, kabilanci kai magani, hanyoyin mu muna gani. Uba Sani a fanni na tsaro ni ban ga kamar ka ba.
Gwamna ba mu da korafi, ƙauye har da cikin gari. Shakurmin ka Uba Sani ake bi, sau biyu za ka yi.
Gwamna mai son 'ya'yansa na Kebbi ne su yi ilimi.
DJ, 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 DJ. As His Excellency is standing, may I respectfully request that we take the national anthem of our motherland, the Federal Republic of Nigeria, after count three. Thank you, Your Excellency. May we all rise for the national anthem of our motherland, Nigeria, after the count of three. One, two, three. The national anthem. Thank you. You may be seated.
Let me invite for the opening prayers Malam Kabiru Kauru and Reverend Augustine Bakoshi to lead us in prayers. Malam Kabiru Kauru and Reverend Augustine Bakoshi to lead us in prayers.
Alhamdulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassali da wannan salati da muka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, muna maka barka da zuwa, sannan muna maka addu'a. Kamar yadda ka faranta mana, kai ma Allah ya faranta maka. Kamar yadda ka faranta mana a wannan karamar hukuma, kai ma Allah ya faranta maka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda ya muku aikin alkhairi ku sakanka mishi. Idan ba ku da abin da za ku sakanka masa, to ku yi masa addu'a. To muna maka addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya faranta maka yadda ka faranta mana. Muna maka addu'a kuma sauran hanyar mu da ta kama zuwa abin da muna addu'a, kai ma Allah ya baka ikon kuma ɗora. Allah maɗaukakin sarki ya taimake ka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ji kan iyaye. Assalamu alaikum warahmatullahi. Rabbana bismillah.
Our divine God, we are grateful and so excited for seeing the arrival of our governor and his entourage. We commence this program into your hand. We ask for your leadership, empowerment, and your divine control in this place. As you brought us safely, we ask that you lead us right to the end, that we will vacate here safely and take us back to our various destinations safely. We are eager and very special desire to hear from the speeches from our governor. Grant him wisdom, grant him the grace as he share with us his speech to us. In Jesus' tremendous name we have prayed. Amen.
Your Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger, Your Excellency, the Deputy Governor of Kaduna State, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, the member representing Kauru Federal Constituency in the House of Representatives, Honorable Mukhtar Zakari Chawai, the member representing Lere Federal Constituency, the member representing Kauru Constituency in the Kaduna State House of Assembly, Honorable Barnabas Haruna, the chairman, Kauru Local Government, Honorable Bashir Dawaki, and other local government chairmen here present, His Highness the Emir of Kauru, Alhaji Ya'u Shehu Usman, His Highness the Emir of Lere, and His Highness the Emir of Kufana and the Emir of Chawai that are all here with us, the Managing Director of the Kaduna State Roads Agency, Dr. Abdullahi Baba Ahmad, and other heads of agencies and parastatals here present, senior government officials, invited guests, members of the press, distinguished ladies and gentlemen. Your Excellency, we are here today in Kauru Local Government for the commissioning of the 22-kilometer asphaltic road from Pambegua in Kubau, Zone 1, to Kauru in Zone 3 of Kaduna State that links these two local governments and two zones of the state. Your Excellency, this is a road that have been promised severally but not fulfilled. But you are here today to commission a project that you initiated and completed A record time. Please let us give His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Uba Sani, a very big round of applause. May I very respectfully invite for the welcome address the Managing Director of Kaduna State Roads Agency, Dr. Abdullahi Baba Ahmad. Please let us give him a round of applause. Let us give him a round of applause.
Mun gode Uba Sani, mun gode ma. Mun gode Uba Sani, mun gode ma. Mun gode Uba Sani, mun gode.
Your Excellency, Your Excellency, Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger, the Executive Governor of Kaduna State, the Deputy Governor, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, other distinguished guests, traditional and religious community leaders, members of the press, invited guests, and dear citizens of Kaduna State. Good afternoon to you all. On behalf of the Kaduna State Roads Agency, I warmly welcome you to this important ceremony marking the handover of the 22-kilometer asphaltic road from Pambegua in Kubau local government to Kauru local government, connecting two senatorial zones. We are grateful to all who worked collaboratively to bring this project to completion. Our resident engineers and site team, the contractor, above all, the community who accommodated construction activities with patience and cooperation. Your Excellency, sir, let me briefly speak on the technical aspect of this project. The road has been constructed to the approved specification and industrial standards with careful safeguard preparation, subgrade preparation, proper compaction of the base layers and durable asphalt wearing course designed for local climate and traffic conditions. Drainage structure and three-span bridge were executed to ensure resilience against seasonal flow and safety features. Safety features has been incorporated to protect the road users. Throughout the project, routine quality control tests were conducted and construction supervised to ensure compliance with design and statutory requirements. Your Excellency, sir, personally, you monitored the progress of this project from the outset, inspecting the project site severally and querying the Kaduna State Roads Agency on the progress and timeline, reflecting this clear appreciation of the road's economic and social importance of completing this corridor for the people of this axis and beyond. The level of attention helped to keep the project on course and on schedule. Permit me, Your Excellency, to pay a special tribute to you, Your Excellency, a rural transformer, a champion of the rural and urban poor, an architect of development, the bulldozer who has turned Kaduna State into a construction site. His commitment to balanced and people-centered development is evident in projects such as this, which connect community, open markets, and improve access. Your Excellency, sir, as we hand over this important public asset, I call on stakeholders, community leaders, motorists, traders, security agents to protect and maintain this asset so it serves many generations. Once again, Your Excellency, we welcome and thank you for joining us. May this new road bring prosperity, peace, and progress to all the people of Kaduna State.
We look forward to His Excellency's commissioning and to continue transformation of Kaduna State. God bless your leadership, Your Excellency. God bless Kaduna State, and God bless the Federal Republic of Nigeria. Thank you very much.
Thank you. Please let us give a bigger round of applause to the Managing Director of Kaduna State Roads Agency. Your Excellency, with your kind permission, we are going to invite for goodwill messages. And the first person we are inviting is Honorable Mukhtar Zakari Chawai, member representing Kauru Federal Constituency in the House of Representatives. Please let us give him a round of applause.
Za ka yi, kuma so biyu za ka yi, gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Gwamna so biyu za ka yi.
Your Excellency, the Governor of Kaduna State, Senator Malam Uba Sani, CON, Your Excellency, the Deputy Governor of Kaduna State, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, Honorable Barnabas Haruna, Member State Assembly, members of the Executive Council, Executive Chairman, Kauru Local Government, our royal fathers, ladies and gentlemen. We thank God for this opportunity. Your Excellency, we want to take this opportunity to welcome you to Kauru Local Government, to appreciate you for all the good works that you've done for us, for this rural transformation. This 22-kilometer road is a road that has bedeviled the local government over years without any success. With your coming, Your Excellency, in less than 2 years, this road has been completed. The people of Kauru Local Government extend their gratitude, and it knows no bounds, Your Excellency. We are very grateful for this rural transformation. It provides an opportunity for the people of Kauru Local Government to take their goods outside in the market. It provides us with an avenue for our students, traders, artisans, and all people from walks of life to move freely, fast, and be industrious, Your Excellency. I want to take this opportunity to also express my appreciation, Your Excellency, for the two forward operational bases based in Kauru, in Dokan Karji, and another one in Kwasam. I remember it took a lot of effort during the security challenges that we had. We informed you of these challenges, and through your intervention with the Chief of Defense Staff, now the Minister for Defense, an approval was given for two forward operational bases, Your Excellency. We are truly grateful for that, and Kauru Local Government is more secure, Your Excellency, with that intervention. Another opportunity, Your Excellency, that we were able to secure because of your assistance, your magnanimity, and your kindness, Your Excellency, especially to me, is the 1 billion naira dam and irrigation program that we were able to secure from the Federal Ministry of Water Resources with your assistance, with your intervention. This is a landmark opportunity, Your Excellency, and we seek your approval when we want to do the groundbreaking ceremony, Your Excellency, to grace us, to grace that occasion. Finally, Your Excellency, this rural transformation you've done is so important for us. Your Excellency, we are like Oliver Twist, and we are asking for more. And you can only ask a magnanimous leader for more. Your Excellency, the road in Kumana, the road in Chawai, the road from Bakin Kogi to Kamarun Chawai, Your Excellency, we are seeking for your assistance. You are welcome, Your Excellency, the rural transformer, the magnanimous leader. Thank you so much.
Thank you, thank you. The next goodwill message will be delivered by His Highness, the Emir of Kauru, Alhaji Zakariya'u Shehu Usman. Please let us give him a round of applause. Let us give His Highness
Uba Sani, mun gode ma, Kaduna mun gode ma. Mun gode Uba Sani, mun gode ma. Mun gode Uba Sani, mun gode ma. Mun gode Uba Sani, mun gode.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi, gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Senator Uba Sani, CON, Your Excellency, the Deputy Governor, Dr. Hadiza Sabo Balarabe, one of our own, our member in the National Assembly, Honorable Muntari Zakari Chawai, our member in the House of Assembly, Honorable Barnabas, Chairman, other distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome. It is with profound gratitude to Almighty Allah that I stand before you today on this historic occasion of the commissioning of the Pambegua Kauru Road. On behalf of Kauru Emirate and the good people of Kauru Local Government Area, I warmly welcome Your Excellency and your distinguished entourage. Your Excellency, this road is more than an infrastructure project. It is a lifeline for our people. The Pambegua Kauru Road will ease movement, boost farming and trade, and improve the general well-being of our communities. We are truly grateful for this noble intervention and for your inclusive approach to development. We commend Your Excellency for remembering Kauru and for demonstrating that rural communities are an important part of your development agenda. The people of Kauru remain deeply appreciative of this landmark achievement. In fact, we lack words to express our appreciation. Once more, we are thankful. While appreciating this landmark achievement, I humbly bring to your kind consideration a few additional needs of our people. You see, when kids have a responding father, they will always ask for one thing or the other, and because they believe it will be given to them. The construction of 10-kilometer township roads in Kauru, where a substantial portion of the work was earlier executed, but the project was later discontinued. The Kauru Kasam Mari Road, which our honorable member has mentioned, but he didn't expressly state it, which will serve as a vital link for economic and social interaction. Kauru, Ungwan Ganye, Kasuwan Magani in Kajuru Local Government Road, which will open up more communities and enhance security and agricultural activities. We also respectfully seek Your Excellency's kind intervention in the provision of electricity. For about more than 8 years, Kauru Town has been without electricity. And also we need a tertiary institution for further human capital development. Your Excellency, the people of Kauru assure you of their loyalty, support, continuous prayers. May Almighty Allah grant you wisdom, strength, and success as you continue to steer Kaduna towards greater prosperity. Thank you, and may Allah bless you and our dear state.
Thank you. Please let us give a bigger round of applause to His Highness the Emir of Kauru, Alhaji Zakariya Shehu Usman. And the next goodwill message, let me invite the chairman of Kauru Local Government, Honorable Bashir Dawaki. Please let us give him a round of applause. Let us give him a round of applause.
Gwamna sau biyu za ka yi, kuma sau biyu za ka yi. Gwamna sau biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Ji Bashir Suleiman ɗan Zuntu ya ce mu faɗa ku ji. Gwamna ba mu da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Your Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Dr. Malam Uba Sani, CON, the Deputy Governor of Kaduna State, to all due protocol well observed. Your Excellency, permit me to speak in Hausa because I want to talk to my people so that they can understand Hausa, because 90 of them, they don't understand English, they understand Hausa. So allow me to speak in Hausa. Jama'an Kauru, Mazanku da matanku, assalamu alaikum. Allah ya kawo mu wannan rana, rana ne wanda tarihin Kauru ba zai manta da ita ba. Mun daɗe muna tun zamanin PRP, zamanin Balaraba Musa, ana ta mana wannan alkawari ba a cika ba. So Malam Uba Sani ya yi alkawari ya cika. Saboda haka yana bin mu bashi, kuma na san mutanen Kauru ba masu cin amana ba ne. Saboda haka don Allah don Annabi mu taimaki kanmu yadda Malam Uba Sani ya taimake mu, mu taimake shi fiye da ya taimake mu. Mu yi azumi da addu'a Allah ya bashi second term, daga second term ya wuce Villa 3031. Ubangiji muna roƙon shi bisa tsarkin sunayen shi ya kai shi Villa 3031. Saboda haka jama'a muna roƙonku a koma gida a yi kamfen, a nuna ayyukan da Malam Uba Sani abu ne zahiri ba ɓoyayye ba. Saboda haka shi yasa na ce bari in magana da Hausa saboda mutanen mu su ji, a zo a koma yanda ya taimake mu, mu taimake shi. Don Allah don Annabi, mu ba mu san mu da cin amana ba. A mai gidana ma babana mai martaba Sarkin Kauru ya yi maganganun duk da ya kamata in faɗa kuma ya faɗa, ba zan maimaita ba. Jama'a, yanda muka samu da rashin cin amana, kar mu ci amanan Uba Sani, kar mu ci amanan Malam Uba Sani. Allah ya taimake mu. Yanda kowa zo gidan nan lafiya, Allah mai da shi gidajensu lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Your Excellency, the next goodwill message, let me invite the chairman of Kubau Local Government, Honorable Musa Saleh Banki. Please let us give him a round of applause.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, mai girma mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, sauran manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, wannan aiki ƙaramar hukumar Kubau da ƙaramar hukumar Kauru dole su haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe domin su jinjina maka bisa wannan namijin ƙoƙari. Wannan hanya tsawon shekaru mutanen da suke ƙaramar hukumar Kubau suna da gonaki, suna kasuwanci da al'umma ƙaramar hukumar Kauru da sauran gurare. Amma cikin ikon Allah yau gashi Allah ya kawo mana kai a matsayinka na gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamna wanda yake bana manta lokacin da kana kamfen ka ce za ka mai da hankali ga yankunan karkara. Alhamdulillahi, mai girma gwamna, yanzu mun riga mun gani, kowa ya gani. Don haka ayyukanka sun riga sun sayar da kai, ayyukanka sun riga sun gama maka talle. 2027 insha Allahu, ƙaramar hukumar Kubau da ƙaramar hukumar Kauru ba mu buƙatan sai ka zo kamfen, ba mu buƙatan sai ka zo kamfen. Al'ummar mu sun riga sun amince, sun karɓe ka, sun gaya mana mu shaida maka ba su buƙatar ka dinga zuwa nan da nan domin ka yi kamfen a 2027 insha Allah. Muna nan da mu da al'ummar mu za mu zama dakarun yaƙi. Kowa zai fito kwai da kwarkwata domin mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya maimaita shekarunsa insha Allahu. Muna godiya kwarai da gaske. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya tsare mana kai, Allah ya ɗaukaka gwamnatin jihar Kaduna, Allah ya kare mana kai, Allah ya ɗaukaka gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Your Excellency, al'ummar ƙaramar hukumar Kauru, a shekara 8 da ya gabata kun ba ma wani sarauta wai Mabuɗi na Kauru. Ya ɗau mukulli ya kulle ku, Allah ya kawo mabuɗi da ya buɗe ƙasar Kauru. Wannan kuka ba sarauta ya ɗau mukullin ya sa kwaɗo ya jefa a teku. Yau da ikon Allah, mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani ya gwangwaje ku da titi mai kilomita 22. Wannan titi ya haɗa al'ummomi ƙananan hukumomi na Kubau da kuma na Kauru. Shugabannin ƙananan hukumomin nan, in a nutshell, they said since 1979, during the era of Balaraba Musa, They've been logging for the construction of this road. Today, with the effort of His Excellency the Governor, this road has not only been completed, it has been completed to standard, to the standard of road in Abuja, to the standard of road all over the country. With this singular honor, I want to... Me za ka yi? Oh, documentary.
Thank you. Your Excellency, with your kind permission, I would like to invite our attention to the screens in this venue. We are going to play a 5-minute documentary. So please, members of the press, thank you. Please let us clear. So please, we can have the documentary.
Across the broad landscapes of Kaduna State, a long-awaited transportation link has been fully realized, fulfilled through deliberate leadership and purposeful governance. The 22-kilometer Pambegua Kauru asphaltic road, complete with its bridge infrastructure, stands today as a clear demonstration of the Uba Sani administration's resolve to deliver people-centered development. What once symbolized isolation now reflects access, connection, and shared prosperity. A route reborn not by chance, but by commitment. For decades, travel along this corridor was defined by hardship and neglect. Journeys stretched for hours, especially during the rainy season when flooding made passage uncertain. Businesses struggled, transport costs soared, access to school, healthcare, and markets remained unreliable. Today, that reality belongs to the past. Under the infrastructure-driven agenda of Governor Uba Sani, long-standing challenges are being replaced with durable solutions, transforming neglected corridors into engines of growth. With both the carriageway and bridge now fully completed, the Pambegua Kauru Road stands as a modern transport corridor built to standards and delivered with accountability. It reflects an administration that prioritizes safety, quality, and long-term value over temporary fixes. This is infrastructure designed not for headlines, but for generations.
We have that competence of delivering a very good job to the state government. The material that we are using here, because it's a kind of person that is not what managing material. The concrete is very rich, just to make the bridge, most especially the bridge, to very what solid for a very long period.
For the communities along this corridor, the road represents modern physical infrastructure. It is evidence that their voices were heard and their needs acted upon. A driver of development, commerce, and social inclusion made possible through responsive leadership. From farmers and traders to students and commuters, each journey now tells a story of relief and confidence in governance that delivers. What once took hours now takes minutes. What once felt distant is now within reach because development has arrived.
From Kauru to Pambegua, you can spend 2 days.
Now, just within 30 minutes, you reach Pambegua. Honestly speaking, and we are ready 100% to support Uba Sani, whether he come or he didn't come.
For the Emir of Kauru, the completed road signifies restored dignity and renewed relevance for his people, a milestone that affirms the administration's respect for tradition, unity, and regional inclusion.
The people of Kauru are very much appreciative of what our good governor, Senator Uba Sani, has done here. As against the previous time that they awarded the contract is usually about 3 years, 4 years, I think more than that, without completion. Now, within the span of 2 years, the road is complete.
Beyond its smooth surface lies thoughtful engineering, reinforced layers, effective drainage.
Round of applause to His Excellency, the Executive Governor of Kaduna. And may I now respectfully invite the rural transformer, the champion of the underserved and the less privileged, the Governor of Inclusion, His Excellency Senator Dr. Uba Sani, Commander of the Order of the Niger. Please let us give His Excellency a round of applause.
Your Excellency, please let's be seated. Your Excellency, the Deputy Governor of Kaduna State, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, member representing Kauru Federal Constituency in the Federal House of Representatives, Honorable Mukhtar Zakari Shawai, member representing Kauru constituency in the Kaduna State House of Assembly, Honorable Barnabas Haruna, members of the Kaduna State Executive Council here present, the chairman of Kauru Local Government and Kubau Local Government here present, and other local government chairmen. The Emir of Kauru, His Royal Highness Alhaji Ya'u Shehu Usman, the Emir of Lere, His Royal Highness Engineer Suleiman Umar Lere, the Chief of Kumana, His Royal Highness Malam Dauda Abdulsalam, the Retsam of Chawai, Fadan Chawai Chiefdom, His Royal Highness Alhaji Muhammad Yahaya, religious leaders here present, the Managing Director of Kaduna Roads Agency, Dr. Abdullahi Baba Ahmed, and other head of agencies and parastatals here present, the good people of this very important local government, Kauru, as well as good people of Kubau local government that have traveled all the way from Kubau to come here, the Managing Director of Farmtrac Nigeria Limited, Engineer Sadiq Abubakar, invited guests, members of the press. It is with profound sense of fulfillment, pride, and abiding responsibility that I stand before you today to commission a project
That responds directly to the needs and long-held hopes of our people. Infrastructure is more than concrete and bitumen. When well conceived and properly executed, it becomes a catalyst for opportunity, a bridge to inclusion, and an engine for a sustainable economic transformation. Today, we celebrate such a milestone. When we broke ground for this very important road on 27 August 2024, we made a solemn commitment to the people of these very important communities. Today, we return not with explanation or excuses, but with a completed project that speaks for itself. This moment underscores a defining principle of our administration. Promises made to the people must be promises kept. Since assuming office, our administration has embarked on an ambitious but deliberate program of infrastructure renewal. We have initiated the construction of 140 roads spanning over 1,335 kilometers across Kaduna State, three senatorial zones. These projects were not chosen at random. They were guided by data, equity, and a firm resolve to correct years of imbalance in access and opportunity. While many of these roads have already been completed and commissioned, others are progressing steadily, reflecting our commitment to continuity and delivery. The project we are commissioning today is a 22-kilometer standard asphaltic road that begins at Pambegua in Kubau Local Government Area, through Kahuta and terminates at Kauru Town in Kauru Local Government Area with a three-span water bridge. It was designed to improve mobility, facilitate trade, and expand access to social services for the people who live and work along this corridor. This Kauru Pambegua Road occupies a special place in that broader vision. It is more than a physical connection between two local government areas. It is a strategic corridor that bridges Zone 1 and Zone 3, strengthening economic integration and social interaction. By opening this route, we are dismantling barriers that once isolated communities and replacing them with pathways for trade, cooperation, and shared prosperity. The true value of this road lies in its impact on human lives. Along its stretch are no fewer than 46 farming communities whose economic potential has been constrained for decades by poor access. For these communities, the road represents safer transportation, reduced travel time, access to markets, healthcare, education, and opportunities that were once distant. Since the 1970s, just like the Emir of Kauru have just said, generation of residents have nurtured the hope of a reliable road. Today, that hope has been realized. For road users across Kubau, Kauru, and neighboring areas, this corridor provides a reliable alternative route that will reduce dependence on congested routes, travel times will be shorter, transport costs lower, and the movement of goods and people will be safer and more efficient. Emergency services, students, farmers, and traders will all benefit from improved access to essential services and markets. Agriculture remains a central pillar of Kaduna State's economy, and all of us knows that Kauru Local Government and Kubau Local Government are two major local governments, with Lere Local Government They are the local government leading agricultural development of our state. And we all know agriculture contributes at least 43% of our GDP, 60% of our workforce. And this road, I have no doubt in my mind, will definitely assist our farmers. I also want to emphasize, we are number one in Nigeria in maize production, number two in soybean, and number one also in ginger, and number one in tomatoes. Therefore, this investment is beyond just a road. It's to support our very hardworking farmers who are being affected for decades. This road was deliberate, routed to traverse agricultural productive communities so that produce can reach aggregation centers, processing facilities, and urban consumption hubs with greater ease. In doing so, we are enhancing the competitiveness of our farmers, improving value addition along the agricultural chain. Even before today's official commissioning, tangible economic activity has already begun to emerge along this corridor. Improved accessibility is stimulating the growth of small businesses, market stall, and logistic services. Private investors are once again taking an interest in these communities. I want to say here that in the last 6 months, investors have already made available over $200 million to invest within this corridor. Land values are appreciating, and local economies that were previously held back by isolation are steadily being integrated into Kaduna State broader economic landscape. Beyond immediate economic benefits, this road represents a deliberate act of equity and inclusion. Parts of our states have endured relative neglect for too long, and our administration is committed to changing that reality. Sadly, Kauru is among the 12 local government areas in Kaduna State that for more than 12 years have not benefited from a single kilometer of completed project. I know it is really, really unacceptable, and that is why when the Emir of Kauru was talking, I really understand your frustration. But we are changing that narration. And by the grace of God, most of the demands you made, we are coming to ensure that we actualize them. By investing in communities that were previously marginalized, we are ensuring that development is balanced, people-centered, and fair. As we celebrate this achievement, we must also recognize that infrastructure is not an end in itself. Roads are instruments of transformation. They must be protected, maintained, and utilized responsibly. I therefore call on the people of Kauru and Kubau to see this road as a shared asset, to safeguard it, and to use it as a foundation for economic growth, agricultural expansion, and community development. This commissioning marks a beginning rather than a conclusion. It reinforces our belief that when leadership is anchored on sincerity, planning, and accountability, progress is inevitable. It also reminds us that unity of purpose between government and citizens is the strongest driver of sustainable development. Infrastructure is a collective asset that demands collective responsibility. I therefore appeal to community leaders, residents, and all road users to preserve this road, protect its drainage, and safeguard the bridge, and report vandalism or misuse promptly. Sustainable development requires construction, but it also requires maintenance, vigilance, and stewardship by everyone. I also want to commend the people of Pambegua, Unguwan Maigyaɗa, Unguwan Barde, Ibrasuta, Mahauta, Kahuta, Ƙauran Dawa, Maraban Gundira, Tashan Soso, Yadin Kauru, Gidan Ajanti, Buka, Kauru and the numerous farming communities along this route for their patient cooperation and support during the construction period. Your collaboration helped to ensure timely completion and minimize disruption. What we hand over today is an enduring public good that will serve generations to come. Distinguished ladies and gentlemen, today's commissioning is a milestone, not an end. We remain committed to completing ongoing projects, addressing legacy challenges, and initiating new infrastructure where it is needed most. Our aim is to build a Kaduna State in which infrastructure works for the many, catalyzes economic growth, enhances security, and delivers dignity to every citizen of Kaduna State. It is therefore my honor and privilege to officially commission the 22-kilometer asphaltic road from Pambegua through Kahuta to Kauru, connecting Kubau and Kauru local government areas with a three-span water bridge for the use and benefit of the good people of Kaduna State and humanity. Thank you very much.
Uba Sani, mun gode ma, Kaduna mun gode ma.
To, assalamu alaikum mutanen Kauru da mutanen Kubau da kuma duka waɗanda Allah ya kawo su wannan wuri a yau domin ƙaddamar da wannan hanya da muka zo muka fara ta a watan August na 2024. Kuma kamar da muku alƙawari a wannan lokaci, mun tabbatar muku cewa da yardan Allah za mu kammala aikin nan a ƙasa da shekara 2. To, da yardan Allah aiki ya kammalu a shekara 1 da rabi. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan hanya lokacin da muka zo mu ƙaddamar da ita, daga Pambegua zuwa Kauru, abin da ɗauke mu a hanya ya kusa awa 1 muna tafiya, muna faɗa rami ba titi. A yau muna zuwa hanyar nan daga Pambegua zuwa Kauru na yi shi a cikin ƙasa da minti 12. Saboda haka wannan abu mun yi ne domin mun san cewa al'ummar Kauru suna cikin ƙananan hukumomi guda 12 a jihar Kaduna, wanda yau sama da shekara 12 ba su samu cikakken titi da aka fara ba, aka gama, har aka ce ya kai tsawon kilomita 1. Ko akwai shi? An taɓa yi a shekara 12? Sai dai a fara a watsar da shi. Amma yau da yardan Allah ƙananan hukumomin nan guda 12 wanda Kauru ke cikinta, su ma suna cikin ƙananan hukumomi 12 nan. Ba inda ba a je ake aiki ba. Kuma cikin ayyukan da muka gama, cikin ayyuka 140 da muka fara tun da muka zo, tsawon kilomita 1,335 a duk faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke Kaduna. A yau ina son tabbatar muku cewa wannan titin mun ƙaddamar a yau shine titi na 66 da aka gama a jihar Kaduna a cikin shekara 2. Kuma na ji abubuwan da mai martaba Sarkin Kauru ya faɗi. Ina son tabbatar muku cewa maganan wuta, matsalan wuta a Kauru ya kusa zama tarihi gaba ɗaya. Ya kusa zama tarihi gaba ɗaya. Za mu sake fito da ku mu gayyace ku in Allah ya yarda nan da wata 1 za a zo a ƙaddamar da maganan wuta a Kauru gaba ɗaya. Abin da sa za mu yi haka, mun yi bincike mun ga cewa yau sama da shekara 20 da wani abu, mutanen Kauru suna fama da rashin wuta. Haka ne ko ba haka ba? Masu ƙananan sana'a bai yiwuwa. Mata masu sana'a da matasa, idan ba harkan wuta zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba. Harkan tsaro bai tabbata sai da wuta. In ba haske ba za a samu tsaro ba. Saboda haka mai martaba, ina so in tabbatar maka cewa ka riga ni faɗi ne kawai.
Dama cikin bayani na zan tabbatar maka cewa maganan wuta ya ƙare da yardan Allah. Akwai hanyoyi da ya kamata a cikin garin Kauru ɗin nan, kamar yadda kuka sani, za mu dawo mai groundbreaking Allah ya yarda su ma. Kuma wannan abu muna yi ne domin muna da gwamnati ne wanda muka tabbatar da cewa idan dai ana so tattalin arzikin al'umma ya bunƙasa, dole a ɗauki ci gaba a kai shi karkara, ba a tsaya cikin birni ba kaɗai. Domin mutanen karkara su ne masu sana'a, su ne manoma, su ne masu tashi da safe su je gona su sana'a. In ba a kai ci gaba ba na tituna da wuta da abubuwan kawo ci gaban karkara, ba yadda za a yi tattalin arzikin al'ummarmu ya tabbata kuma ya ci gaba. Ina so in ƙara muku godiya ga yadda kuke ba gwamnati haɗin kai wurin zaman lafiya. Zan ƙara jan ra'ayinku a ci gaba da zama lafiya. A jihar Kaduna yanzu ba mu da bambancin ƙabilanci ko addini. Kowa uwa ɗaya ne, uba ɗaya. Allah ya halicce mu gaba ɗaya, a zauna lafiya. In ana zama lafiya, za ku ta ganin ci gaba irin wannan zuwa. Amma in ba zama lafiya, za a kawo ci gaba ne? To ba za a zo da shi ba. A zauna lafiya. A ƙarshe ina so in ƙara godiya ga duk wanda ya zo wannan wuri. Allah mai da mu gidajenmu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. DJ, DJ. Let me now invite Her Excellency and their Royal Highnesses and other esteemed guests to join His Excellency the Governor in commissioning this very important project. DJ.
Makiyanka ba sa kamo ka ba, gwamna sau biyu za ka yi, kuma sau biyu za ka yi, gwamna sau biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Ji Bashir Suleiman ɗan Zunti ya ce mu faɗa ku ji. Gwamna ba mu da ƙorafi, ƙauye har da cikin gari.
Testing mic, one, two.
Sani Akidi sau biyu za ka yi.
Gwamna ba mu da ƙorafi, ƙauye har da cikin gari.
Ai, akwai.
Mun ga Uba Sani Akidi sau biyu za ka yi.
Allah sarki rahimi ka tsare mu da
Gwamna ba mu da ƙorafi, ƙauye har da
It is my honor and privilege to officially commission this very important road, 21 kilometer, 22 kilometer asphaltic road from Pambegua to Kauru local government. Today, 3rd February 2026, for the benefit of the people of Kauru local government, Kubau local government, and humanity in general. The construction of a 21.85 kilometer asphaltic road from Pambegua to Kauru through Kahuta, linking Kubau and Kauru local government areas, Kaduna State, commissioned by my humble self, Senator Uba Sani, Governor, Kaduna State, on Tuesday, 3rd February 2026, to the glory of Almighty Allah and for the benefit of the people of Kubau, Kauru, Kaduna State, and humanity in general. Thank you very much.
Gwamna sau biyu za Gwamna so biyu za ka yi, Uba so biyu za ka yi,
Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Wazirin muke ji malam.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba. Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Ji Bashir Suleiman ɗan Tuntu ya ce mu faɗa ku ji. Gwamna ba mu da ƙorafi, ƙauye har da cikin gari, shakurmin ka Uba Sani Akidi, so biyu za ka yi.
Gwamna ba mu da ƙorafi, ƙauye har da cikin gari.
Ai, akwai.
Shakurmin ka Uba Sani Akidi, sau biyu za ka yi.
Allah sarki rahimi, ka tsare mu da sharrin zamani. Kai kai cuta in ka so, Allah kai ke masa magani. Dan darajar manzo ɗan Amina, duk sauyi sa ayo da ni. Ga gwamna Uba Sani nan, ka tsare shi ka yi masa lamuni. Ka tsare shi da mai hassada da na nesa da wasu a gaba da ni. Dan mun san wasu 'yan uba da ba sa son gwamna Uba. Da yardar Rabbana ba za su gano wallan ka ba.
Gwamna ba mu da ƙorafi, ƙauye har da cikin gari. Shakurmin ka Uba Sani Akidi, sau biyu za ka yi.
Mun auno ruwa cokali kuma mun auno ta da ludayi. Mun gano mai son talaka a kowane halin yanayi. Ga gwamna mai shawara kuma mai kyakkyawan ra'ayi. Jajirtaccen